AZ Coiner sun yi updating application ɗinsu zuwa sabon version. Na yi downloading wannan application ɗin, na yi installing ɗin shi. Za ku ga cewa gashi nan ya buɗe kamar haka. Idan ya kasance baka yi downloading ba, za ka iya zuwa ka buɗe Play Store ko kuma App Store wanda kake amfani da shi, ka yi updating don ka yi amfani da wannan sabon update ɗin da aka sanya. Wannan sabon update ɗin shine za ku ga shi a sama ta ɓangaren hannun dama. Idan za ku ga a nan wurin wannan alaman kamar haka, wani baƙi-baƙi. So bayan da na taɓa a nan wurin, za ku ga ya ce "Start your machine and connect with your friends. This process will end in 24 hours." So sai mu shiga next. So sai aka ce "Switch to Web3 to use the blockchain wallet and features on Web3 blockchain." So a nan wurin yanzu za ka iya canza wannan application ɗin ka shiga ko Web3 ko kuma app. A nan sama ga app, ga kuma Web3 a ɓangaren hannun dama. So sai mu shiga next. Abu na gaba shine sai aka ce "Update the latest news from AZ Coin, AZC News, AZ Coiner News provide reliable source for both new customer and expert in the field." So wannan bayani ne akan labarai da suke yaɗawa a cikin wannan kuma AZ Coiner ta nan ƙasa. Za mu shiga next. Sai abu na gaba suka ce AZ Social is a bridge connecting the familiar Web2 world to the promised realm of Web3. You can use AZC Receive to write quality articles and contribute value to the community. So a nan wurin har mutum zai iya ba da gudunmawa na tura wa'insu labarai don ba da gudunmawa a wannan community ɗin da ake yaɗa labarai. Mutane na zuwa su ga labaran, suna amfani da su. Idan muka zo a nan na gaba shine suka sa "Cryptocurrency information, ranking related news and trading coins at present." So a nan wurin za ka ga labarai a abin da ya shafi a cryptocurrency, bayanai a game da hawansu da saukansu da labaran waɗansu abubuwa da ya faru da kasuwanci. So sai a nan gaba kuma muke da wallet. So suka ce "An application wallet focusing on L2 development enable you to leverage your asset with minimal cost." So a nan wurin suke da wata wallet wanda take baka daman amfana da adana coins ɗinka da kuma ƙarancin charges na amfani da transfer da sauran abubuwan da ya shafi wannan. So waɗannan su ne muhimman update guda biyar da na lissafa a nan ciki. An kai ƙarshe, za mu shiga finish a nan wurin. So na farko yanzu a nan wurin, wannan shine wurin starting mining. A nan wurin yanzu na danna, zai fara, wanda zai kasance ya tsaya bayan 24 hours. Idan ya kasance ka yi rijista da AZ Coiner, a nan ne yanzu za ka ci gaba da mining maimakon da da yake ta ƙasa. Sannan za ku ga wani animation da yake nuna cewa yanzu ina cikin mining session. Za ku ga wannan numbers ɗin suna canzawa kuma. Idan ya kasance baka rijista ba, link na registration ɗin yana a description na wannan bidiyon. Za ka iya zuwa sai ka yi amfani da username ɗina a matsayin referral code wanda yake shine Mansur M. So a nan wurin idan ya kasance baka rijista ba, ka duba description na wannan bidiyon, za ka ga AZ Coiner referral, sai ka taɓa referral link, ka download application ɗin, ka installing, ka register. A iya lokacin da ya kasance na yi register, na yi referring mutum 110. Za ku ga gasu nan wurin. So a nan wurin da yawansu suna mining, waɗansu kuma inactive. Wanda ya kasance green shine active, wanda ya kasance red shine inactive. So wannan shine a taƙaice. Ina maku fatan alkhairi. Allah ya ba mu sa'a a cikin wannan mining ɗin da muke yi na AZ Coiner.